Zee ta ce mazan da suka manyanta sun riga sun kafu, aljihunsu ya yi nauyi, saɓanin samari 'yan shekaru 20 da wani abu waɗanda yanzu suke neman yadda za su gina rayuwarsu. Matashiyar ta ƙara da cewa ta gwammace auren tsoho wanda ya kafu da faɗi-tashi a kan matashin da ke neman yadda zai tsaya da ƙafafunsa. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abin da ya sa 'yan mata ke son auren mazan da suka manyanta. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Insha Allahu a yau za ku ji abin da ya sa 'yan mata ke son auren dattijai ko kuma manyan mutane. Da fatan za mu amfana da abubuwan da za mu ji daga wannan bidiyo. Wata matar aure Z mai shekaru 26 wadda muka iske ta caɓa ado tana karkaɗa makullin motarta ƙirar Benza. Mutumin nan da ake cewa sa'an mahaifinta ne, ya yi min duk abin da saurayi ba zai iya yi min ba, kuma har cikin zuciyata ina son shi. Kafin na aure shi, ni da saurayina mun kasance cikin tsananin ƙaunar juna ta tsawon shekaru, amma a bayyane yake cewa bai shirya ba, da mijina kuma ya bayyana dole na rabu da shi, a cewar Z. A tsawon rayuwata daga yankin arewaci da kudancin Najeriya, na san 'yan mata da yawa waɗanda ke auren ko suke burin auren maza sa'annin ubanninsu. Mun tattauna da wasu matan da suka nemi a sakaye sunayensu, suka kuma bayyana mana dalilansu na zaɓar auren maza masu aure. Haƙiƙa samun wanda kake so da kuma rayuwa da shi na cikin abubuwa mafiya faranta rai. Dama an ce babu ruwan so da tsufa ko yarinta. Ga dalilan matan da muka zanta da su na auren mazajensu. Duk mace na buƙatar kwanciyar hankali, ta samu mijin da zai ba ta cikakkiyar kulawa, ya biya mata buƙatunta na yau da kullum da kuma tabbacin ɗorewar wadata ta ɓangaren kuɗi. Zee ta ce mazan da suka manyanta sun riga sun kafu, aljihunsu ya yi nauyi, saɓanin samari 'yan shekaru 20 da wani abu waɗanda yanzu suke neman yadda za su gina rayuwarsu. Matashiyar ta ƙara da cewa ta gwammace auren tsoho wanda ya kafu da faɗi-tashi a kan matashin da ke neman yadda zai tsaya da ƙafafunsa. Mijina ya riga ya yi shekaru yana aiki kuma ya kafu, ni abin da ya rage min kawai shi ne in more rayuwa cikin walwala. Amma ni da tsohon saurayina duk kanwar ja ce, kowannenmu ƙoƙari yake yi ya samu inda zai dosa a rayuwa. Ga dai jerin dalilan kamar haka. Na farko, hankali da gogewa. 'Yan magana kan ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Wata mata mai shekaru 28 wacce za mu kira Bunmi ta ce maza da suka manyanta sun fi fahimtar rayuwa da laƙantar zamantakewa. Ta ce saɓanin matasa, dattawa na da gogewa a rayuwa saboda a baya sun shiga yanayi iri-iri, sun yi kurakurai kuma sun koyi darussa daga hakan. A cewarta, bayan haka mazan da suka manyanta sun fi ƙwarewa ta ɓangaren jima'i. Ta ce, a baya sun yi alaƙa da wasu mata kafin ke, sun samu gogewa kan yadda za su gudanar da alaƙa mai kyau, sun kuma fi ƙwarewa wajen kwanciyar aure saboda sun daɗe suna yi, sun laƙanci yadda za su gamsar da mace. Ta ƙara da cewa wasu matan sun fi son mazan da suka manyanta ne saboda tunanin cewa za su gamsar da su saboda ƙarfin jima'insu. Na biyu, sadarwa. Sadarwa na da muhimmanci a duk abin da muke yi na rayuwa. Mata na matuƙar son ganin namiji yana mai da hankalinsa gare su yana sauraron su. Isha mai shekaru 27 ta bayyana cewa maza da suka manyanta ba su da lokacin yin gaba ko jira sai mace ta kira su. Mazan da suka manyanta ba su da lokacin ƙananan maganganu cewa In ba ta kira ni ba, ni ma ba zan kira ta ba. Su kaifi ɗaya ne, sukan kuma yi magana ne a kan abubuwa yadda ya kamata kai tsaye babu kauce-kauce, inji ta. Na uku, amincewa. Namiji mai yawan shekaru ya yarda ya aure ki duk yadda kike ba tare da damuwa da dirinki ko wani abu ba, shi nagartarki yake nema ba fasalin jikinki da kike yi wa ciko ba. Zai yaba miki a yadda kike tare da ƙoƙari a kodayaushe don ganin kin samu ci gaba ba wai ya sauya ki ba, a cewar Isha. Na huɗu, gasa. Zee ta ce, kamar yadda na faɗa, shi dattijo ya riga ya kafu, so yake yi ki zo ki huta ba gasa yake da ke ba, ta ina ma za ki fara ke 'yar shekaru 20? Na biyar, kulawa da tarairaya. Ita ma wata matar da za mu kira da suna Chika ta ce mata da yawa sun fi son maza masu aure saboda sun fi nuna kulawa da mutunta mace da kuma ba da haƙƙin aure. Za su ba ki kulawa su lallashe ki kamar ƙaramar yarinya. Shin akwai wasu dalilai kuma da kuke ganin yana sa 'yan mata su zaɓi auren maza masu aure? Kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku ta hanyar yin tsokaci a ƙasan wannan bidiyo. Sai mun ji daga gare ku.